Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wani ɗan uwa ya yi tambaya cewa akwai wata aya ta Alƙur'ani da ya ji malamai suna fassara ta, wato kalmar nabiyul ummi, inda suke fassara ta da nuna cewa manzon Allah bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Yana tambaya, da gaske ne annabi bai iya rubutu bai iya karatu ba? Dan uwa, wannan tambaya taka gagarumar tambaya ce, domin da yawa daga cikin malamai haka suke fassara wannan aya. Suna karawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rashin iya rubutu da kuma rashin iya karatu, wanda hakan nakasa ce ga kowane ɗan adam, kuma irin wannan nakasa ta kori da annabawan Allah alaihi salatu wassalam. Idan mun ɗauki ta'arifi da waɗannan kalmomi guda biyu suka karɓa, rashin iya karatu da kuma rashin iya rubutu, ku tambayi malaman ilimi menene ma'anar jahilci ko kuma menene ma'anar jahili, a turance a ce illiterate. Kai tsaye za a amsa muku da cewa mutumin da bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Wannan kalmar a jingina ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙiƙa zagi ne, cin mutunci ne, keta alfarma ne, kuma rushe annabtarsa ce. Wannan fassarar murɗa ta ake yi. Allah bai kira annabinsa mara ilimi ba, wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Ayar da ita ce cikin suratul Arafi, ina zaton aya ta 157 ko 56, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha, har zuwa ƙarshen ayar. Wannan aya ce da Allah yake tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har a cikin littattafan da suka gabata ga bayansa, ina nufin Attaura da Injila. Allah yana nuna cewa a cikin Attaura da Injila ɗin ne aka rubuta cewa shi wannan manzo da Allah subhanahu wata'ala zai turo, wa'yanda za su bi shi za su kasance ummiyai ne, ma'ana ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba. Rashin iya karatun da rubutun ba ga annabin ba ne, a'a, ga al'ummar da aka turo shi zuwa gare ta ne. Idan mun kalli siyakin ayar, cewa take yi, wa'annan da suke bin wannan annabi, wato allazina yattabi'una rasula, sai Allah ya ce annabiyal ummi, wato annabin ummiyai, annabin da aka turo shi a cikin ummiyai wa'anda ba sa karatu, ba su iya karatu, ba su iya rubutu ba. Duk da akwai wasu daga cikin malamai musamman na luga da suke ganin cewa nabiyul ummi tana nufin annabi maraya, amma dai ko ayar ta fi ƙarfafar annabin da aka turo shi cikin waɗanda ba sa rubutu ba sa karatu. Allah ya ci gaba da cewa allazi yajidunahu maktuban indahum, wannan annabi da Allah zai turo da kuma kalar al'ummarsa wata za a turo shi a cikin su waɗanda ba sa karatu ko ba su iya karatu ba su iya rubutu ba, ya Rasulallah, za ka samu a rubuce ki a cikin littattafansu a Taura da Injila cewa za a turo ka, kuma mabiyanka za su kasance mafi yawansu ba sa iya karatu ba sa iya rubutu. A Taura da Injilar za a gani cewa ya amuruhum bil ma'ruf, wannan annabi zai riƙa umarta su suwa su wa'ancan al'ummar tasa marasa ko wanda ba su iya rubutu ba su iya karatu ba, zai riƙa umarta su da ayyuka na alkhairi. Wayan hahum anil munkari, wannan annabi zai riƙa umarta al'umman nan nasa da ba su iya karatu ba ba su iya rubutu ba daga munanan ayyuka. Wa yahillu lahum at-tayyibat, kuma dai wannan annabi zai zo musu da halacci na wasu abubuwa daɗaɗa. Wa yuharrimu alaihimul khaba'itha, kuma zai zo musu da hani na wasu munanan ayyuka. Mahallin shahid shine abin da yake tabbatar muku da ummiyu ɗin nan ana nufin al'umma shine ya amurhum, zai umarce su, jam'i ne da yake nuna al'umma ce. Wayan hahum, zai hana su, shi ma jam'i ne da yake nuna al'umma ce. Wa yahillu lahum mu'attayyibatu, shi ma hakan iya nuna jam'i, al'umma ake nufi. Wa yuharrimu alaihim ta ƙara maimaituwa, wannan ma iya nuna jam'i ne. Wa yada'u anhum israhum wal aglala allati kanat alaihim, ya ƙara maimaita jam'i. Duka wannan hum da him din iya nufin jam'i, iya nufin waccan al'ummar wata bata iya karatu ba, bata iya rubutu ba, nisba ce zuwa gare ta. Idan mun kalli ƙarshen ayar, Allah ya ce fallazina amanu bihi, amma waɗanda suka yi imani da shi, kun ga nan jam'i ne shi ma. Wa azzaruhu, suka girmama al'amarinsa, wa nasaruhu, suka taimake shi, wattabi'u nuran ladhi unzila ma'ahu, suka bi wannan hasken da aka saukar a tare da shi, wato alqur'ani. Ulaika humul muflihun, to wa'annan su ne masu babban rabo, su ne masu kuɓuta daga Allah. Saboda haka wannan lamiri da Allah yake cewa fallazina amanu bihi, nisban na komawa ga ar-rasula, wa azzaruhu wa nasaruhu wattabi'u nuran ladhi unzila ma'ahu, duka wannan huhu din tana komawa ga ar-rasula.
Sannan wancan hum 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 ɗin har zuwa na ƙarshen su da ya ce ula'ika hum al muflihuna, to kuma nusuba ce da take komawa zuwa ga al'ummiyin ɗin nan, wato nau'in kalar jama'ar da za su yi imani da manzon Allah wanda Allah zai turo annabin a cikin su. Wannan rubuce yake a cikin Attaura, rubuce yake a cikin Injila. Yanzu wannan Alƙur'ani kenan. Sai mu koma cikin tarihi da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ga shin kamar yadda suke fassarawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba? Kafin nan ma dai, shin al'ummar da aka ce su din ne ba su iya karatu ba su iya rubutu ba, shine mahallin shahid, shine abu na farko da ya kamata mu fara mai da kai. Shin da gaske ne al'ummar da Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukansu sun iya rubutu, sun iya karatu, masu ilimi ne? Wannan sai mu koma tarihi. Malaman tarihi sun tabbatar da cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka. Kuma a lokacin da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk cikan Makka da batsewarta, tarihi ya tabbatar da cewa mutum 17 ne kacal suka iya karatu, suka iya rubutu. Amma duk ragowar al'ummar da suke cikin wannan zaza ta Makka ba su iya karatu ba su iya rubutu ba. Wayannan mutane 17 su ne kamar haka. Na farko Abu Sufyan ibn Harb, Safwan ibn Umayya, Huwaytib ibn Abdul Uzza, Walid ibn Mughira, Abdullah ibn Sa'ad ibn Abi Sarh, Ubay ibn Khalaf, Aswad ibn Abdul Muttalib, Abdullah ibn Zubair, Zubair ibn Qais, Muqawwim ibn Abdul Muttalib, Qais ibn Adi, Abdullah ibn Adi, Harith ibn Nawfal, Abu Qais ibn Adi, Abu Talib ibn Abdul Muttalib, sai na ƙarshen su wato Hashim ibn Aswad. Wa'annan su ne mutum 17 wa'anda duk cikan Maka da batsewarta su kaɗai ne suka iya rubutu, su kaɗai ne suka iya karatu. Kun ga wannan ya ƙara tabbatar da waccan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa za mu aiko shi a cikin al'ummar da ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, domin mutum 17 kacal ba za su iya yanke hukunci ga al'umma ba. A duba a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, juz'i na 1, shafi na 162, ko a duba Siratu Ibn Hisham na Ibn Hisham ɗin, juz'i na 1, shafi na 153. Saboda haka a nan gurin ya tabbatar mana da cewa Allah ya yi gaskiya, Allah ya gazgata abin da ya faɗa a cikin Attaura da Injila da kuma Alƙur'ani mai girma, cewa wa'annan wa'anda za su bi wannan annabi, annabin da aka turo shi ga mutanen da ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Yanzu dai tarihi ya tabbatar mana da cewa mutanen Makka ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Hasali ma kawai mutum 17 ne kacal ake da tabbacin sun iya rubutun, sun iya karatun. Duk da a cikin 17 ma akwai wa'anda sun iya karatun ne amma ba su iya rubutu ba. Amma mu ɗauka ma duka 17 ne. Yaya lamirin mutum 17 zai canza lamirin gari gaba ɗaya? To yanzu mun warware matsala guda ɗaya, ita ce an turo shi a cikin al'ummar da ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Saura matsala ta biyu shine a shakhsiyarsa sallallahu alaihi wasallam, shin ya iya rubutu ko ya iya karatu? Wannan ita ce marhalar da za mu tauna ta a gaba yanzu. Ina farin cikin sanar da ku cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina nufin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wallahi ya iya rubutu, wallahi ya iya karatu. Ba shi ne Allah ya ce masa wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima ba? Ya Rasulullahi, ni na sanar da kai, ni ne nake sanar da kai abin da ya kasance baka sani ba. Haƙiƙa ya kasance falalata mai girma ce a gare ka ya Rasulallah. Yanzu Allah ya ce ya bawa manzon Allah falala ta ilimi, kuma da kansa ya ce mai girma ce, sai ya zama a cikin wannan falalar babu rubutu, babu karatu. Ina tasiri ko ma'anar ilimi ga wanda bai iya karatu bai iya rubutu ba? Tuba muke ya Rasulallah. Farkon wahayi da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce iqra, karanta, ka karanta da sunan Ubangijinka wannan da ya kage halitta. Ya Allah zai ce ya karanta abin da shi Allah ya san bai iya karantawa ba. Allah ya ci gaba da cewa wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wa kulla shay'in, komai da komai, ya haɗar da abin da ka sani da abin da baka sani ba. Kullu ta kulliya, komai da komai. Ahsaynahu, mun kiyaye shi, mun taskance shi, fi imamun mubinun, a cikin wannan imami Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mabayyani. Allah ya ce ya tare ma komai, komai yana a cikin zatinka sallallahu alaihi wasallam. Ba shi ne ya faɗa cewa ana madinatul ilmi wa aliyi babaha, ni ne birnin ilimi, Ali ne ƙofar wannan ilimi. Ya za a ce birnin ilimi bai iya karatu bai iya rubutu ba? Ba shi ne ya ce an sanar da ni ilimin farko da ilimin ƙarshe ba? Kuma a cikin ilimin farko da na ƙarshe ɗin babu iya karatu da iya rubutu? Haba jama'a, dan Allah ku daina zagin annabinku. Kar ku biye wa makiya manzon Allah da suke juya fassara ta Alƙur'ani don su cimma burinsu na wulaƙantawa da kuma keta alfarmarsa. Tunda dai ba yadda za su iya taɓa Alƙur'anin, sun yi iyayensu na su canza Alƙur'anin sun kasa. Saboda haka sai aka fara canza tafsiri. Sai a ja aya a murɗa ta ta yi gabas ko ta yi yamma yadda ake buƙata. Ku ba su faɗa haka domin su dama hakan suke so, amma ina kira ga masoya manzon Allah, kar su ƙara kiran manzon Allah bai iya karatu bai iya rubutu ba. Ku gyara lafazinku, ku daina zagin annabinku ku sani ba. Kuna tabbatar mai da tawaya wacce ta kora a haƙƙin dukkanin annabawan Allah. Ku sani Annabi Muhammad annabi ne, shi ne ma shugaban annabawan baki ɗaya. Barin ci gaba domin tabbatar muku da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya karatu kuma ya iya rubutu. Ku biyo ni. Na san baya buƙatar in kawo hujjar cewa Ali ɗan Abi Talib shine mai rubuta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, kuma baya buƙatar sai na baku hujja akan cewa Sayyidina Ali shi yake rubuta wa manzon Allah wasiƙoƙinsa. Kun ga kenan Sayyidina Ali ya iya karatu kuma ya iya rubutu. To tambaya a nan shine, waye ya koya wa Imam Ali rubutu da karatu? Wannan annabi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda suke kalanta wa sharrin cewa bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. To shine dai ya koya wa ƙaninsa Sayyidina Ali rubutu da kuma karatu. Hadisai ingantattu da kuma tarihi tabbatattu sun tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake koya wa Imam Ali karatu kuma shi yake koya masa rubutu. Ga wasu kaɗan daga guraren da za a je a duba a hadisai da kuma tarihi wanda za a tabbatar da cewa manzon Allah shine ya koya wa Imam Ali rubutu da kuma karatu. Na farko a duba At-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, juz'i na 3, shafi na 21. Za a iya duba Siyaru na Imam Zahabi, juz'i na 1, shafi na 35. Ko a duba Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar al-Asqalani, a duba juz'i na 4, shafi na 568. Ko a duba At-Tahdhib na Ibn Hajar al-Asqalani, juz'i na 7, shafi na 337. Za a iya duba Al-Kamil fi Tarikh na Ibn Athir, juz'i na 2, shafi na 123. Imam Zahabi ya kawo a cikin Tarihul Islam, juz'i na 1, shafi na 123. Ibn Kathir ya kawo a cikin Albidaya wa Nihaya, juz'i na 3, shafi na 45. Bari mu bashi haka. Duka waɗannan sun kawo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koyawa ko ya koyawa Imam Ali karatu da kuma rubutu. To ya wanda bai iya karatu ba, ya wanda bai iya rubutu ba zai koyar da karatu, ya koyar da rubutu? Dan Allah malamai, ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi na san duk kun san da wayannan hadisan, amma in kun tashi fassara aya sai ku juya ta, ku zagi annabinku, ku ciwo annabinku mutunci, ku ce bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Ku ji tsoron Allah, ku ji kunyar manzon Allah. To wai Imam Ali kadai annabi ya koya wa karatu da rubutu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa da yawa daga cikin sahabbansa karatu da rubutu, ciki har da babban hadimin nan nasa, wato Zaid dan Sabitu, wanda Allah ya ambaci sunansa gwara-gwara a cikin Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koya wa Zaid dan Sabit karatu, yana kuma koya masa rubutu. Shi ma bari mu kawo maraji'u yan kaɗan saboda kada abin ya tsayi. A duba Sahihul Bukhari, juzi'i na 4, babi na 52, a duba hadisi mai lamba 229. Za a ƙuru-ƙuru manzon Allah yana koya wa Zaid dan Sabit karatu, yana kuma koya masa rubutu. Ibn Sa'ad ya kawo a cikin littafinsa At-Tabaqatul Kubra, juz'i na 2, shafi na 358. Imam Zahabi ya kawo a cikin littafinsa Siyaru, juz'i na 1, shafi na 162. Idan an duba wayannan za a ga hadisai ingantattu wanda Zaid dan Sabitu yake koyar ilimin rubutu da karatu daga mai gidansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, barin ƙara muku da wani, wato Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh, shi ɗin ma ya koyi karatu da rubutu daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai ruwayu da suke tabbatar da cewa Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh shi ya koyar da da yawa daga cikin waɗanda suka iya karatu da rubutu a garin Makka. To shi ɗin ma daga Annabi Muhammad ya koya. Ibn Hajar al-Asqalani cikin littafinsa Isaba fi Tamyiz Sahaba, a duba juz'i na 4, shafi na 123, ko a duba littafin Ibn Sa'ad, wato At-Tabaqatul Kubra, juz'i na 4, shafi na 168, ko a koma dai ga Siyaru na Ibn Zahabi ko Imam Zahabi, juz'i na 3, shafi na 45. Dan Allah, dan manzon Allah, al'ummar Annabi, yaya wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, zai koyar da karatu, ya koyar da rubutu? Wallahi ina gudun kada karatun ya min tsayi ne, kuma ai tambaya ce gajeriya da zan ta kawo waɗanda Annabi ya koya wa karatu ya koya rubutu, ciki har da diyarsa da wasu daga cikin matansa da wasu manya daga cikin sahabbansa, wanda duka shi ya koyar da su karatu kuma shi ya koyar da su rubutu. Amma za a ce Iya waɗannan abubuwan da kuma dalilan da na kawo, a ce malamai ba su taɓa karanta su ba? Da wani dalilin kuke zagin annabinku? Kuke kara mai rashin sanin rubutu da karatu, wanda ko kai aka kara wa wannan kalmar cewa baka iya rubutu ba, baka iya karatu ba, ka zama jahili murakkabi kenan. Ba za ka yadda ba. Yaya Allah zai tozarta annabinsa da wannan? Ina tabbatar muku da cewa manzon Allah ba iya rubutun Larabawa ba, ya iya kowane kalar rubutu na duniyar nan. Ba iya yaren Larabawa ba, ya iya kowane yare na duniyar nan. Wa yake magana yare? Wanda yake gane yaren Allah. Zancen da babu sauti babu harafi, ba ta kunna ake jinsa ba, ba tsinkayarsa ake daga wani jiha ba. Wanda yake gane zancen Allah, yake gane zancen mala'ikun Allah, yake gane zancen dabbobi, yake gane zancen tsakuyoyi, yake gane zancen dabino, ciyayi da dukkanin abin da ba sa magana a zahiri. Wannan za a yi wa maganar karatu da rubutu? Annabi ya fi nan. Kai mana afuwa ya Rasulallah. Kai mana afuwa ya Rasulallah. Kai mana afuwa ya Rasulallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nurul Haq News, Dr. Abba Albashir.